أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya kuma haɗa mu a cikin alkhairi. Marasa lafiyarmu da suke gida, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke asibiti kwance, ya Ubangiji Allah ka ba su lafiya, ka warkar da su, ka sa wannan ciwo ya zamanto ka fara zunubai ne. Amin summa amin. Na sha bayani akan abin da ya shafi 'yan uwanmu mata, akan abin da ya shafi halittarsu wadda suke ƙawa da ita, wadda suke so, wadda kuma suke tada hankali a kanta, sukan kuma shiga wani hali a kanta. Wannan halitta halitta ce wadda duk wata 'ya mace ba ta so a ce tana da wannan abu. Har hasali ma idan ba ta da shi, za ga ta shiga cikin damuwa kamar yadda na faɗa, ko kuma ta shiga ƙaƙani kayi, ko kuma duk wato tudu da gangare da za ta hau domin ta samu abin da zai samun mata da wannan matsala, za ta yi shi iyayinta, sai dai idan ta ga ba yadda za ta yi ta haƙura. Ina bayani ne akan abin da ya shafi wato nonon mace. Nonon mace ya zama wani abu ne wanda ba wai su kaɗai matan suke son shi ba, har mazaje suna son shi. Sai dai maza sun bambanta, kowane namiji da yanayin halittarsa ta sha'awa. Wani namijin abin da yake so a jikin mace kaza ne, wani baki, wani nono, wani baya, wani wuya, wani yatsu, wani agara. Za ku yi mamaki, karatu ne mai tsawo. Aha, ba komai ake fitowa ake fayyacewa a midiya ba, ana sirrantawa saboda yara marasa ji. Eh, sun yi mamaki na ce agara, suna dariya masu kyamara. Har da agarar kafan mace akwai wanda shi kawai shi in ya ga wannan, wani damtsanta, wato sharaɓa, duka dai. So amma mafi kaso mafi tsoka shine abin da maza suka fi kuka da shi, shine hantsar mace wanda ake kira nono, wanda a duk lokacin da mace ba ta da wato nono mai auki, za ka ga wani namijin yana behave, yana nuna rashin jin daɗi ga iyalinsa, yana tura baki, yana zumbure-zumbure. Maimakon ya haɗa wato ya samu dama ta yadda za a inganta lamarin, a'a, sai dai ya bar 'yar uwa ta wahala. Kana son abin nan ga iyalinka, sai a yi ƙoƙari a ga me ya kawo matsalar. Ita matsala gano ta ake, in an samo matsalar sai an gano me yake haifar da matsala. Na sha faɗin wannan magana. Sannan sai a samu hanyar da za a magance matsalar. Amma kullum idan ba a samu hanyar da aka samu aka gano ga inda matsala take ba, to ba za a taɓa samun hanyar da za a kawo da wannan matsala ba. Na ba ku misalai da dama a baya, na ba ku kuma wato yanayi na ɗan adam da dama. Halitta Allah subhanahu wata'ala yake halittar bayansa, kuma yadda ya so yake halittarsa, kuma ba a tambaye shi saboda me yayi haka. Wannan tsari ne na Allah. Na ɗaya kenan. So idan halittar ki haka take, ba wani abu da za ki yi ki canza wannan halitta. Kusan da wannan, in dai halittar ki haka Allah ya halicce ki, to ba wani abu da za ki yi ki canza halittar da Allah ya miki. Na ba da wannan misalin ga yadda za a gane, na ce kamar maza da suke maganar su ma su ƙara girman al'aura. Yanzu wannan ɗan yatsan nawa, akwai maganin da zan bashi da Allah ya ƙara girma? Haka aka halicce shi, na gama girma, tsawona na gama, sai dai ban sani ba jiki ko da sauransu. Nan gaba mutum in yi jiki A ce yatsun shi su ma za su yi kaza, amma a ƙara tsawon shi ba zai ƙaru ba. To haka al'auran namiji take, in dai halittar ka haka take, ba yadda za a yi ta gusa a haka. To haka mata suke, in dai halittar nonukanki haka suke, ba wani abu da za ki yi ya zamanto wai sun canza akan halitta. Kusan da wannan. Muna ba da maganin nono ne akan sharaɗi na lalura ko lalacewa daga baya ko rashin kwanciyar hankali. Kamar yadda na lissafo su, rashin kwanciyar hankali yakan sa nonon mace ya lalace. Tana ta tunani, ta sa ma kanta tunani da damuwa, ba nononta kaɗai ba, har ita ma sai ta yamutse ta tsotse. To yadda ta yamutse ta tsotse, haka nonukanta za su yamutse su tsotse. Na biyu, akwai shayarwa. Idan mace ta shayar, nonukanta sukan tashi daga halitta su yamutse ko su zube ko su tamuƙe. Wannan duk ana ba da magani. Na uku, akwai ciki. Mace in ta yi ciki ta haihu, nonukanta wasu sukan kumbura su cika saboda ruwa, wasu kuma a'a ba ruwan nonon sai su koma su tauye. Ana ba da magani duka. Amma misali a ce ba ciki gare ki ba, lafiyar ki ƙalau, kuna ci kina sha, kuma hantsar ki ga ta nan, ba ke kika yi wani abu da ya sa jijiyoyin suka yamutse ba na ƙasa. Akwai masu ɗaurin ƙirji, ɗaurin ƙirji yakan sa mace nonon ta ya lalace. So duk irin waɗannan abubuwa su ne muke bayani a kai. In dai matsala ce ta haifar da zubewa ko lalacewa na nono, to shi ne fa muke ba da magani. Don kar wata ta anshi magani ta ce bai ba kaza kaza, a'a, kusan da wannan, kusan duk bayan wata 2 wata 3 sai ne muku wannan bayanin. So yana son in za ka yi amfani da shi ya zama to kwanci kana cikin kwanciyar hankali daidai gwargwado, irin kwanciyar hankalin da ake so musulmi ya sa ma zuciyar shi. Kar ka je ka ɗauko wata damuwa, ki ɗauko wata damuwoyi na ba gaira ba dalili. Ƙila ma ba lahira ba ce kike tunani. Na sha faɗin wannan magana, duniya ce, ko za a yi miki kishiya ko an miki kishiya, ko kina son sai kin gyara kayan ɗakin ki, sai kin canza an ki gyara miki, ko wani abu ki sa wani abu ki ta tunani. To wannan duk abin da zaki ba nonon ki ba zai girma ba, zai gyaru ba. Ko kuma rashin lafiya. Idan mace tana fama da wata cuta a cikin jikinta wadda take karya garkuwar jiki, ko da ba HIV ba, akwai cututtuka da suke sa jikin mace garkuwar jikin ba zai yadda ake so ba. To wannan ma duk maganin da za ta yi na nono ba zai yi ba. Ina fata a fahimci wannan da kyau. To saboda haka ana magana ne ga wanda daga baya matsalar ta zo ta lalace, nonon ya lalace. Zan ba da misali da 'yan mata. 'Yan mata sukan yawan kira su ce ya kamata su ma suna da ƙananukan nonuka kaza kaza. Na sha ce musu su yi haƙuri su yi aure. Akwai wadda Allah ya halicce ta da hantsa budurwa. Mu 'yan mata da yawa Allah ya halicce su da nonuka. Wasu kuma za ka ga nonukan su ƙanana ƙanana ne, amma daga sun yi aure za ka ga sun kukumbura sun yi yadda ake so. To ya danganta ga halitta. Ina ƙara maimaitawa, halitta, halitta. Saboda haka wata za ki ga budurwar ce kuma ta anshi maganin nonon, wani ya yi mata, wani kuma ba zai mata ba. Ya danganta ga halitta. Saboda haka wannan shine. Daga ƙarshe ba zan bar ku a haka ba, kamar yadda aka saba, ga wani 'ya'yan hulba suna da amfani a jikin ɗan adam, a cikin jinin shi, a cikin ruwan jikinsa, sannan suna amfani haka zalika ga fatar ɗan adam. Ki samu garin hulba, 'ya'yan hulban ki siyo su, ko ki niƙa ko ki daka. Idan garin ne amma a samu amintacce wanda ba a yi mis ba, ki siyo. Idan kin siyo shi sai ki ɗibi garin, sai ki zuba shi a cikin ruwa tafasasshe, sai ki bar shi sai ya huce, sai ki kwaɓa shi ya yi kauri kamar kunu haka, sai ki shashafa a nonukanki da daddare bayan kin gama komai in za ki kwanta. Kina iya samun 'yar farar leda haka, sai ki ɗan bubbuɗe ta, sai ki sa breziyarki, sai ki kwana da shi. Da safe in kin tashi sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki goggoge. Ki yi wannan na wata ɗaya. To a nan ne zai nuna miki alamar nonukanki za su tashi, za su yi kyau, ko halittarki haka take. Wannan shine babban alamar da nake so in nuna muku. Ku jarraba wannan garin hulba, a sa a tafasasshen ruwa. Misali za ki ibo daidai ɗan kaɗan ruwa wanda bai wuce ko rabin kofi ba ko kwatan kofi, sai ki samu garin hulba cokali 3 ko 4 sai ki zuba. So ake dai yayi kauri kamar kunu ko.
Ɓoye ma.